Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tatsuniya ta Gizo da Ƙoƙi, kashi na biyu. Gizo ya yi amarya. Afuwa yan uwa, kwana biyu babu labari. To ga na dawo. MK ne ke magana. Ga ta nan, ga ta nan ku. Ku kuma kun ce mun ta zo mu ji ta. Gizo ne dai suna zaman lafiyarsu shi da Ƙoƙi. Garin kalle-kallen shi irin na wasu. Ban faɗi suna ba. Ya gano 'yar gidan tururuwai. Gizo da ɗebowa ya kai ya ce ai shi yana son ta, zai kuma aure ta. Su Gizo har da sakin ko Ƙoƙi, aka saki Ƙoƙi, aka ɗora auren Gizo da tururuwa. Aka sha biki, aka gama, aka kai amarya gidan Gizo. Da farko kamar abin arziki, ana zaman lafiya, komai Gizo yake so ana yi mishi. Bayan wasu 'yan watanni sai tsiya ta fara. Tururuwa ta daina yi wa Gizo abin da yake so. Ana haka sai nan Gizo ya haɗu da Ƙoƙi a hanya. Ƙoƙi ta ce, ashe Gizo anya me, anya me, ma'ana ya rame kenan. Ashe Gizo anya me, in bari in bari kenan. Dai Ƙoƙi na yi karambani da na auro, ma'ana ta auro 'yar gidan tururuwai. Baki na ta mujeje, baki na ta kwalele, cikinta kamar ƙwarya, ƙafarta kamar tsinke. Ƙoƙi ta ce a to wahala kenan. Ko kuma ita Ƙoƙi ta yi kyau, ita Ƙoƙi ta yi kyau, babu abin da ya dame ta. Shi ko Gizo wahala ta ramar da shi. Dan dai Gizo ya tsaya wai shi dai gaskiya Ƙoƙi ta dawo. Ita ta ce mai ta gaji. He is tired of the ant. Ƙoƙi sai da ta wahalar da shi, sai ta wahalar da shi. Sannan ta dawo. Ita kuma 'yar tururuwa ya sake ta. Gizo da Ƙoƙi suka koma kamar da tare da 'ya'yansu. Gizo ya kyau, ƙurin us kan ɗan ɓeya. Da ba don Gizo ba na yi ƙarya.